Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan ya rabbal alamin.
Akramakallahu, za mu fara da tambayar Basir Muhammad Garko, inda yake cewa tambaya ta ita ce, mutum ne ya yi sahur, bacin ya yi sahur ɗin kuma sai ya sha maganin bacci ya dinga yin bacci har sai bayan la'asar, to ya azumin nasa zai kasance?
Wanda ya ɗau azumi ya sha magani ya ta bacci har zuwa la'asar, azuminsa ina nan, azuminsa bai lalace ba. La iyaka abin dubawa maganin da ya sha likita ne ya bashi sakamakon wata lalura da yake yi, ko kuwa haka kawai ya sha maganin. Domin idan ya sha maganin ne kawai saboda bacci ya ɗauke shi ya rage lokaci na azumi, wannan ya yi babban kuskure da gaske. Domin shi mai azumi duka lokacinsa minti 1, minti 2 har zuwa awa 1 a ƙididdige take wajen ƙarin lada da samun albarka da kuma kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma azuminsa ina nan, babu abin da ya same shi insha Allah.
Malam, wannan tambaya take cewa ya matsayin mutumin da ya samu tahiyya a sallar Juma'a, shin biyu zai ci ko kuma raka'a huɗu zai yi?
To wannan kamar yadda malamai suka faɗa, idan mutum ya sami tahiyya ya sami ladan sallah, kowace sallah ce. To musamman a sallar Juma'a wanda ya samu tahiyya zai samu ladan sallar Juma'a, amma wannan raka'a biyun ba biyu zai ba, zai kawo huɗu ne, raka'a huɗu zai yi. Da haka in ya tashi ba zai raka'a biyu ba, raka'a huɗu zai yi. Shi sa ake umartar mutane da su riƙa zuwa masallacin Juma'a da wuri domin su halarci wannan alkhairi da albarkar da Annabi Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan lokaci. Amma in ya tashi raka'a huɗu zai ba raka'a biyu ba. Wallahu a'lam.
Wannan tambaya cewa take yi, yaya hukuncin waɗanda aka ga watan Ramadana amma ba su ɗau azumi ba sai sun gani da idonsu?
Wal iyazu billah. Tabbas duk wanda ya ga aka shiga azumi aka ɗauki wata azumin watan Ramadan, aka shugaba ya sanar cewar an ga wata shi kuma bai ba, to tabbas ya saɓa wa Allah kuma ya saɓa wa Manzo sallallahu alaihi wasallam. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki cewa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Sannan kuma inda Allah yake cewa faman shahida minkum ash-shahra ɗin nan, duk wanda ya halarci lokacin watan Ramadan, ba cewa aka yi wanda ya gan shi ba. Da an ce wanda ya gan shi to kaga akwai wanda za a riƙa yin azumi kowa lokaci daban-daban. Wani yana da matsala ta ido, wani yana da matsala ta ganin hasken nesa, wani yana da matsala irin ta daban-daban, wani ma ba shi da ido. To kaga shi wanda ma ba shi da ido kaga an ɗauke masa azumi. To gaskiya tabbas duk wanda ya ƙi yin ɗaukan azumi bayan an ga wata, to gaskiya ya saɓa wa Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya bi son ransa kawai, kuma ya bi ruɗin shaiɗan da ruɗin 'yan zamani. Allahu ta'ala.
Malam, wannan tambaya cewa take, menene hukuncin mutumin da ya yi mafarki har ya fitar da maniyyi alhalin kuma yana azumi da tsakar rana?
Wanda yana azumi ko azumin Ramadan ko sauran azumummuka da ake na nafila, a cikin baccinsa na safe zuwa rana ko kafin a sha ruwa sai ya yi mafarki, kuma a cikin mafarkin sai ya fitar da maniyyi, to azuminsa ina nan babu abin da ya same shi. Illa iyaka zai je yi wanka sai kuma ya ɗora sallar bai ba sai ya yi ta, amma azuminsa ina nan babu abin da ya same shi.
Wannan tambaya cewa take, menene hukuncin mutumin da ana cikin azumi ya irin ashariyan nan masu ɗan nauyi da ake yi?
To, wanda yana azumi, abin da ake so mai azumi ya lazamta zikiri, salatin annabi, istighfari, karatun alƙur'ani da haƙuri. Ana son mutum ya zama mai haƙuri, mai juriya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara, ce ko da ka samu ana faɗa wani ya takure ka da faɗa, ka ce kai mai azumi ne, kai mai azumi ne. Balantana haka kai ga yin ashariya, ashariya mai zafi kuma, wanda yi wannan tabbas ya yi kuskure, amma azuminsa bai lalace ba, sai dai ya taɓa ladan azuminsa. Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar duk mutumin da bai bar ainihin faɗin ƙarya ba da kuma aiki da shi, da duk wani abu wanda yake zai iya ɓata mutum azumi, to kaga ya lalata azuminsa. A ƙarshen hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba Allah ba shi da buƙatar azuminsa, ko ya ci abinci ko ya sha ruwa. Da haka wannan zagin kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tasubbanna ahadan, kar ka zagi kowa.
Kuma mutum ya zama mai kau da kai, mai haƙuri, mai yafiya. Wannan watan kau da kai ne, watan haƙuri ne, watan yafiya ne. Da haka sai mutane su kiyaye. Azuminsa yana nan amma ya yi babban kuskure, ya zubar da ƙimarsa da darajarsa da mutuncinsa a idon mutane, sannan kuma ya taɓa daraja ta azuminsa. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan tambaya cewa take, menene hukuncin wanda ya ɗauki mace a bayan babur ɗinsa na haya, wato kafu-kafu acaɓa kenan?
To, wanda yi wannan ya danganta wace irin mace ce. Idan matarsa ce ko muharramarsa, babu laifi.
Ai na ga yana magana akan haya. Maybe ko yana yin haya ne.
Ok, na haya ne? Eh, to wannan ya zamo kasuwanci ne wanda yake gaskiya akwai shubuha a cikinsa, domin ta wani ɓangaren za ka iya ɗaukan masa min babin darura. Akwai lokacin da ko da ba na haya ba, mace tana buƙatar wani gagarumin tallafin da zai iya rasar da rayuwarta ko ya taɓa mutuncinta, musamman gurin da aka zo za a hake mata. Mutum ba matarsa ba ce ya ganta zai taimaka mata, wannan wani abu ne daban. Amma abin da ya shafi wanda na haya ne, mutum ya ɗauki haya, in dai har za a ɗauki maza, maza za a samu, to macen bai kamata ya ɗauke ta ba domin ba muharramarsa ba ce. Kuma in ya taɓa ta, ta taɓa jikinsa, to akwai wannan babban zunubin na haramci a tare da shi. In son samu a ce ya kauce wannan ɗin, ya samu wani abun wanda yake zai kare tsakaninsa da ainihin ta taɓa jikinsa, ko kuma ya ɗau maza kawai. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan shi kuma cewa yake, menene hukuncin waɗanda kasuwancinsu yake a cakuɗe da mata, musamman al'ummar musulmi da suke kasuwanci a wani waje da yake gefe na wannan ƙasa?
To, shi ma wannan zai zamo min babi ad-darura tubihul mahdura. Amma duk da haka, maza da mata ana buƙatar a kiyaye, a kai zuciya nesa. Ko da mu'amala ta kama irin babu yanda za a yi, to a ji tsoron Allah a ciki, a kula da haƙƙin Allah, a kula da haƙƙin mutuncin mutuntaka ta addinin musulunci da kuma haƙƙin auratayya. Domin wasu matan da suke kai kawo a cikin kasuwanni ko a ofisoshi suna da aure, wasu kuma ba su da auren. To suna da aure ko ba su da aure, mutum ya kula da mutuntaka ta abin da Allah ya faɗa tsakanin nisantuwar da ake so kai tsakaninka da mace, wanda ba a so ya zamo ka saki murya, kana ƙanƙan da muryarka, kana raurau da ita, ita ma ta yi ƙasa da murya, tana raurau da muryarta, inda shaiɗan zai shiga ciki ya zamo an sarƙafe da soyayya da kuma wani abu na daban wanda zai kai da saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ba a hana mutum yana tare da mutane mata suna yin kasuwanci a ce ba za su yi kasuwanci ba. Kawai dai mutum ya kula da haƙƙin Allah, ya yi abin da ya kamata a ciki. Kada ya zama koyaushe yana jikin mata, kada ya zama koyaushe suna magana da su, kada ya zama koyaushe yana ba da dama da fuska ta inda ainihin soyayya za ta shiga ko wani abu makamancin wannan. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan tambaya ma inda yake cewa mutum ne ya je aikin ƙarfi sai ya ji numfashinsa yana nema ya ɗauke, shin zai iya karya azumin?
To, aikin ƙarfi aiki ne wanda yake ana yin sa tun zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suna ta yin irin wannan aikin ƙarfin, wanda har a irinsu ne ma aka saukar da aya ta cewar tun da azumi ana yin sa daga magariba, in an sha ruwan magariba zuwa isha ana yin sallar isha, an gama kenan. Duk wani abu da mutum zai yi, ba cin abinci, ba kusantar iyali, ba shan ruwa, ba komai. To daga cikin irin wannan aka samu wani ya je aikin ƙarfi ya dawo ya kwanta ya ɗauke shi har bayan isha. Manzo sallallahu alaihi wasallam washegari ya gan shi ya ce ai me ya faru? Ya ce ai ga abin da ya faru. To idan mutum aikin ƙarfi ya masa wannan, idan har zai zamo zai taɓa rayuwarsa, babu laifi zai iya shan magani. In kuma har idan ya zauna ya huta, aka kunna masa iska ko aka ba shi ruwa ko aka yayyafa masa ruwa zai iya warewa, to nan babu laifi zai iya ci gaba da azuminsa. Amma in ya zamo zai taɓa ainihin rayuwarsa, Allah ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya abin da zai wahaltar da mutane a cikin addini ba. Dinullahi yusrun, addinin Allah mai sauƙi ne. Sai ya sha magani, in zai ci abinci ma ya ɗora, in ya so bayan sallah sai ya samu wata rana sai ya sa daga cikin azumin da zai rama a ciki shi na wannan ranar. Domin ba ɗauke masa aka yi ba, larura ce ta sa ainihin ya sha magani ko ya ci abinci. Wannan babu laifi. Sannan mutane masu irin wannan aiki na ƙarfi sai su riƙa kulawa. Ya danganta kowa da irin ƙarfin jikinsa da irin yanayin jikinsa da irin shekaru.
Da kuma irin yanayin juriya. Kowa sai ya duba ya gani, in ya so abin da za ka iya sai ka yi daidai gwargwado. Kar ka cutar da kanka. Kar ya zama koyaushe kuma kana ta shan magani, ya zama bayan sallah ka tara wa kanka azumi da yawa. Wallahu ta'ala a'lam.